Da 20, mu kuma miliyan 20. Eto na maida mishi murtani cewa mu mun yarda miliyan 20 ne, amma mu ƙasanmu albarka ce Allah ya yi mata, saboda ni muna da yawan ƙasa, mun fi Najeriya. Kuma ba a da haka kuma al'ummar Nijar kuma ba azzalumai ba ne. Duk ƙasar da muke mu 'yan Nijar, wallahi muna da daraja ga idon al'umma, ko a Saudiya ko a ina ne. Bale nan Ghana ni nake, ni Ghanaian ne. Wallahi ɗan Nijar yana da daraja ya fi ɗan Najeriya. Ko ku taho a Falawo za ku ƙetaro boda, ɗan Najeriya yana da fasfor, kai baka da takardar gidan biredi, wallahi ka fi shi daraja. Kuma a Najeriya da suke cewa su Najeriya biyu ce, akwai ta ƴan kudu, akwai ta ƴan arewa. To ƴan arewa ai sun yi kowa, mu mun yi su. Wallahi arewa suna cikin matsalar da sai dai Allah ya fishe su. Idan suka ta kudu, aiki suke ɗaukar bulo da siminti ga kai suna ma 'yan kudu aiki, matsayin bayu suke. Mu ma mun yi su daraja a kudu, saboda mu aiki ba mu da mu ban mu da zuciya aikin ƙarfi, sana'a muke yi mu nemi kuɗi, ba wai mu tai muna wahala bayan Ibo ba. Su ko zuwa na suka su jera bisa hanya suna jiran a taho a ɗauke su aiki, su in aiki aikin siminti, a ɗauki ₦500 a basu. Mu mun hi ƙarhin nan, ɗan Nijar ya fi ƙarhin wannan. Mu ƴan kasuwa ne duk inda mun ka tai. Alhamdulillah, kuma mun gode ma Allah, mun gode ma Nijar. Allah ya ba mu kuma shugaba na gari, Muhammadu Bazoum, shi zai cire Nijar cikin walakanci.